Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini. Kashi na 58. Hannun Abra ta riƙe ta ce, "Kwantar da hankalinka Maiman. Wani irin tsana kuma bayan ita ta haifi kayanta?" A zuciya yana sake bin inda sai da kallo ya ce, "Baki san jahilcin yarinyar nan ba ne. Wai na fa kawai saboda Allah ya." Abu da ya kira sunan shi ne saka shi yanke tona asirin da ya so yi wa Nasiwa da shi karan kanshi. Bai damu da ya saki hannun Najira da Abu ya kura a ido ba. Ya ce, "Abu, sani na gida za ma so nake yanzu wurinka. Aure nake so in ƙara gobe." Cikin kullewa kai Abu ya ce, "Kai Abrar, kana cikin hayyacinka ko wani irin aure kuma gobe?" Ganin Najira ya sa bai yi maganar kuma jiya jiya aka ɗaura mishi aure ba. Iya Abu, aure fa Najira nake so a aura mun gobe. Kan tafi duty. Dan na tafi na bar hankali na ba zai kwanta ba. Kadawa idan Abu ya arzike ce, "Ba za a ɗaura ba, nace ba za a ɗaura ba. Ke kuma in baki saki hannun cikin birnin ba, wallahi Khalid zan kira ya ƙasa ƙasa da ke, sha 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 kawai." Kallon ka isa kenan Abrar ya mishi sosai. Abu ya shiga tashin hankali irin kallon da ya ga Abrar na mishi. Bai san me Najira ta raɗa mishi ba, ta juya ta fice. Shi ko ya ci gaba da nutsuwa. Cikin kunkuni ya ce, "Ai kowa da ya auren shi sama da ɗaya babu wanda ya hana shi. Bare ni ko huɗu nake so zan iya riƙewa. Ko da kuwa aiki na daina. Kawai a ɗaura mun aure gobe ko ran kowa ya lalace." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abin da Abu ke iya maimaita ke ne yana kallon Abrar. Hannun shi ya kama suka nufi sashen shi, ba zai so amma ta san me ke faruwa ba. Sai dai ya zama dole ta sani ɗin. Gagarumin abu yake hanguwa ba na wasa ba kuwa. Kiran ce yayi akan ta same shi falon shi. Kan su isa ma ta isa, ganin su tare sa ta miƙe tana tambayar lafiya kuwa. Bai yi dariya ba, haka bai nuna ya ji wani iri da amma bai nuna yanda ya saba ba idan amma ta zo, sai kujera da ya samu ya zauna. Ya ce, "Kalau amma, kawai da na ce ina so a ɗaura min aure da Nadira gobe shine Abu yake ta salati kamar wanda zan aikata haramun." Amma ta ce, "Kai Muhammad, kana cikin hankalinka kuwa? Da fa iyayenka kake magana ba abokai ba. Aure wani irin aure? Tsaya ma tukunna, kamar Nadira fa na ka ce." Ya ce, "I ita nake so. Idan ana son kwanciyar hankali na ɗaura min aure da ita gobe. In ba a so fa?" Amma ta faɗa tana kura mishi ido. Kaɗan ban mamakin ta sai cewa ya sai ran kowa ya ɓaci. Faduwa amma ta yi ta nemi wuri da sauri, Abu ne ya tare ta, wani irin rawa jikin ta ya ɗauka. A take zazzaɓi ne mu kama ta. Abrar yana zaune yana kallon su, ko a fuska hankalin shi bai tashi ba. Abu ya ce, "Aure da Nadira kawai kake so ko babana?" Kai ya gyaɗa ya ce, "Yauwa Abuna, na san sai ka fi kowa fahimta ta." Ya ce, "To insha Allah za a yi maka yadda kake so." Miƙewa yana farin ciki. Ya nufi ƙofa amma bata iya haƙuri ba ta ce, "Lamido, Lamido." Ko ya juya haka ya fice. Wani irin kuka amma ta saka wanda bata taɓa tunanin ta yi irin shi a baya ba. Har sai da ciwon ta ya tashi da ƙyar Inyola ya saukar mata, ya kira Khalid ya mata allura, bacci ne ya ɗauke ta a gadon namijin nata. Duk da Khalid ya so jin me yake faruwa ganin yadda gabaki ɗaya iyana suka fita hayyacin su lokaci ɗaya. Sai dai Abu bai ba shi wannan dama ba. Yana fita ya ɗaga wani ya kira mai martaba duk da dare, sai dai aka ce da zafi zafi akan daki ƙarfe. "Allah ya ƙara tsawon rai, a yi min aikin gafara, na kira a lokacin da bai dace ba." Daga ɗaya ɓangaren mai martaba ya ce, "Muhammad, ai duk kira in dai daga iyalaina ne a kowane lokaci daidai ne. Fatan dai lafiya." Ya ce, "Da sauƙi dai ranka ya daɗe." Nan ya ba shi labarin abin da ke faruwa. Mai martaba karan kanshi hankalin shi ya tashi bari in ya tuna a saura da irin halin da za ta shiga. "Me kake tunani a kai?" cewar mai martaba. "Asiri ne ba shakka. Kai tsaye zan iya cewa ko in ce kai tsaye tsafi ne. Wallahi ga baki ɗaya Abrar ya sauya a tashi guda." Mai martaba ya ce, "Ina zuwa, ba ni mintuna." Kashe wayar ya take kira wani tsohon malamin fada wanda suke kira mai babban zaure. Sai da ya ba shi hakurin kiran shayar lokacin kan zai ya nemi shi abin da ke faruwa. Shi ma kai tsaye ce akwai sammu mai ƙarfi a jikin Abrar wanda karya shi ke da matuƙar wuya don ci ya abinci. Sannan hana shi yin wannan aure kamar buɗe ƙofar taɓewar shi ne, don zai raina iyayen shi ba kaɗan ba, kuma zai ɗauke ta su tafi.
Tafiyar da zai iya zamowa na har abada, don in har baya kusa babu idanu a kan shi, kariyar wannan asiri zai yi matuƙar wuya. Salati mai martaba yana sallamewa. Mai babban zaure ya kwantar mishi da hankali sosai akan na lokaci kalilan ne insha Allah. Ai banda mulkin Allah ba abin da yake tabbatacce. Kiran Abu ya faɗa mishi kuma ya bada tabbacin su ɗaura auren gobe ɗin yanda ya buƙata, sannan ko ƙarfe nawa ma ta farka ta kira shi. Godiya sosai Abu ya kan suka yi sallama. A daren ranar mutane da yawa ba su iya bacci, mai martaba da mai babban ɗaki haka suka kwana kai wa Allah kukansu. Ɓangaren Abu ma akan sallah ya kwana, haka mai babban zaure. Ba a maganar na zuwa da ta sha kuka har zazzaɓi mai ƙarfi ya saukan mata. Duk da haka ba ta karaya ba, ta alwala ta fara kaiwa Allah kukanta. Hawaye kan sun gaza kafewa daga idanuwanta. Amma ta samu bacci ne saboda allurar da Khalid ya mata. Washe gari kamar almara watan auren Nazira da Abrar ya fara shiga kunnuwan jama'ar gidan. Ba wai dan an sana a masallaci ko wani abu, a kowa ya ji wannan zance sai ya yi hasashen. Anya gaskiya ce kuwa? Sai dai rashin ganin amma da halin da Abu yake ciki. Kawai jarumta yake, sai kuma na zuwa da zuwa zazzaɓi har ya kai ga kwantar da ita. Yasa suka san akwai kamshin gaskiya a zancen. Hajiya Baba da hankalin ta ya kololuwar tashi a rikice sai ɓangaren Abu. Sai ta same su zaune da Daɗi da Murtala. Su Khalid duk suna wurin in ka cire Sadiq da Mahir. Muhammadu, me ke faruwa ne tun dawowar yarinyar nan na juwa daga inda suka je da Abrar? Na kasa gane kanta, kwana kuka da sallah ta yi. Sai ni ce ne ta ɗawainiya da Abdullahi, yanzu kuma zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Kuma me nake ji daga bakin Mufida? Duk shiru suka yi sai da kira Abu ya bata labarin abin da ke faruwa. Kan bala'in can kai yasa da zuri'a ta Halima da ahalinta suke wasa, ko dan ta gaban fita kanta ba ne a sanda na gane da abin da ke mun ruɗu ne duka. Lalle ta taro abin da ya fi ƙarfinta a wannan karan. Jikan nawa a cikin jikokin nawa Abrar lalle ne. Ta yi ƙofa ta fi 20. Abu fita za ta yi, Abu ya dakatar da ita. Hajiya, ki yi haƙuri, yanzu mu jira mu ga abin da mai martaba zai yi. Dan dukkanin mu ban fi shi san shi ba. Kuma kin ga sun ce kar mu harzuka shi akan yarinyar. Tabbas yanzu nake biya jikina dawowa Halima ba kalau ba. Hajiya, na yi haƙuri da Halima, iya haƙuri saboda ke, amma wannan wasan na ƙarewa, aure na ya ƙare a kanta. Tabbas ba zan iya ci gaba da zama da wacce za ta ba da gudunmawa wurin cutar min da hali ba. Kuka ta fashe da shi tana cewa duk laifina ne Muhammadu, laifina ne, komai da zai faru da kai da iyalanka ni ce mai laifi. Sai dai Allah ya gani da abin da Halima ta faɗa min ba na iya ƙaryata shi, ko da kuwa na san ba hakan ba ne. Duk wani abu da zan yi wa Saudatu da zugarta ban san amfani take da ni ba sai a san da ne ciwo. Wanka wannan ba ni da wanda zai mun saboda ku da kuke kusa da ni duk maza ne. A lokacin Halima ta nuna min asalin halinta, wata na jima yana kuntata ta nuna min lalle da gidan karamci da mutunci ta fito. Ita ɗin kuma kamar wata haske ce cikin zuri'ata. Na Allah ka yafe min irin kuncin da na saka ku a ciki don Allah. Kuka ne ya kubce mata, amma da fitowar ta kenan bayan ta yi sallah asuba mahaifinta ta kira, sun jima suna magana kuma sosai hankalin ta ya kwanta da kalaman shi masu kwantar da hankali. Har ta ayyana a ranta dole za ta zama jaruma wurin kwato ɗanta. Kuka da damuwa ba nata ba ne, idan ta kuka na zuwa kuma aya za ta yi. Da wannan tunanin ce wanka ta fito. Ta jima tsaye tana jin jimamin da Hajiya babban ke ganin yadda take kuka ne cike da nadama ya sa ta ƙarasa gabanta ta roƙo ta cikin lallashi. Ta ce Hajiya ke iwa ce, da abin da kika yi kika mana ba mu cancanci roƙo da kuka a gare ki ba, duk kuma abin da ya faru kaddara ce. Haka Allah ya tsara tun fil azal, sai dai a wannan karan kowa ya yi haƙuri. Yaƙi ne mai ƙarfin gaske tsakanina da Halima. Sun yi kuskuren wasa da iyalina, insha Allah za ta girbi duk wani abin da ta shuka kafin rayuwarmu kwana kusa. Daga yadda amma ke magana ya tabbatar musu lalle ranta ya gama ɓaci an kuma taɓo ɗan ido. Suna nan zaune a ƙarfe 10 sai ga Abrar ya shigo cikin shiga uniform ani girin. Tun kan iso kamshin shi ya sanar da isowar shi, fuskar shi a tsoke. Saboda kiran da Nadira ta mashi tana kuka wa iyayen shi suna mitin yadda za su tarwatsa auren su. Duk idanu suka zuba mishi da kira iya cewa barkanmu da safiya.
Ba tare da ya kalli kuwa ba, ajiyar zuciya Abu ya sauke, ce, "Lafiya Abra, ka fito kenan?" Ya ce, "I, zan wuce, shine nake son jinya batun ɗaurin auren." Amma da ta kura mishi idanuwa ta murmushin baƙin ciki. Idan ba dan asiri gaskiya ce ba, sai ta ce Abrar na daga cikin mutum na ƙarshe da za ta iya da asiri zai tasiri a kan shi. Sai da tun da ya kama manzon Allah, waye ba zai iya kama ba? Sa'an ma Abu ya kalla ce, "Saudatu, ku shiga ciki, bari mu ɗaura auren." Miƙewa amma ta taimaka Hajiya suka fice, zuciyarsu duk ba daɗi. Kamar wasa haka aka ɗaura auren Nadira da Abrar. Yasu yasu a falon, miƙewa ya daga haka ya fice. Tare da ɓangaren Hajiya ya da bai taɓa zuwa ba kaf rayuwar shi yayi. A falo ya same ta zaune ba tare da ya gaishe ta ba, ya ce, "Ina Nadira?" Cikin gatse ta ce, "Tana inda ka ajiye ta, ka je ka ɗauko ta." Zai yi magana da ta fito da gudu ta ƙaraso ta riƙe hannun shi tana murmushi. Shi ma ya mayar mata ya ce, "An ɗaura." Kai ya gyaɗa mata, ai sai ga ta a jikin shi tana tsallen murna. Jan shi ɗakin da ta yi suna wucewa. Hajiya ta kwafa tana mai furta, "Ɗan iska, duk da asirin ma mugun halin yana nan." Da ƙyar samu ya lallaba Nadira, dan har kuka ta mishi akan za ta bi shi. Sannan ta so ya kasance sun san juna a nan ɗakin nata, sai dai kiran da ake ce mishi yasa dole ya mata sallama ya fito. Sauri sauri ya shiga mota da already sa Adam suna tsatsaye a jiki. A take suka fice. Ya so zuwa ganin Abdullah, sai dai har ranki baya son tozali da uwar shi. Ta ɓangaren sa amma kuwa bayan sun isa ɓangaren Hajiya Babba, da ɗakin da ta san za ta samu Najuwa ta yi. Can jikin gado ta sami da ta haɗa kai da gwiwa, a hankali ta isa gare ta tare da tsugunawa. Ta ɗago tana tozali da amma ko ta fara jikinta tana sauke ajiyar zuciya. Dan ta yi kukan har ta gaji. Shafa bayanta amma ta yi, sai can ta ɗago tana cewa, "Wannan ma wata sabuwar jarabawa ce a rayuwar mu duka Najuwa. Ba za mu taɓa samun nasara ba sai mun zama jajirtattu a wannan fage. Sai mun miƙa wa mahaliccin sammai da ƙasa lamuranmu. Ko kin san cewa da mace ga mijinta ba ta da hijabi? Ki ta yi kake ka kuma kar ki kare, insha Allah wata rana sai labari, kin jiya ta?" Kan Najuwa ta gida, hawaye na zubo mata cike da tausayi, amma ta ci gaba da lallashi. Allah kenan mai yin yanda ya so. A lokacin da Abu da ke cikin tsananin mayan santa, a lokacin azzaluman nan suka yi yanda suka yi har suka dasa mata tsanaki da izinin Allah. Yanzu kuma a lokacin da wancan aiki Allah ya karya, sai ga shi kuma sun yi mishi mai wahalar da ta fi nata. Ta tabbatar da a wancan lokacin ne san damuwar Najima ba zai kai haka ba. Bayan ta tabbatar da ta samu natsuwa, sai take ce mata, "Mun yi da abu akan zaki tafi yawon 40, sannan zaki fara ne da Magashi, sai Gombe, sai ki dawo Zamfara, daga nan sai ki dawo gida. Yaushe ne zaki fara shirin tafiya?" Ba za ta iya cewa amma yanzu ba ta da wani burin da ya wuce ta dukufa da Allah ya dawo mata da mijinta daidai ba. Duk wani tafiya yanzu baya tara a yanki. Sai dai a haka ta ce za ta fara shirin. Kai amma ta gida ta miƙe tana tambayar Abdallah. Najuwa ta ce sun fice da Anti Rukayya. Kai kawai ta gida ta fita ta bar Najuwa cike da damuwa. Bayan kwana 2 tun daga ranar da aka ɗaura auren Abrar da Nadira, gidan bai da daidai ba sosai, walwalar jama'a gidan ta ragu, kowa su kuwa haka suke rayuwa har Najuwa da ta yi baki cikin kwana 2 ta fara koma siririya kamar da can. Ɓangaren Najima ɓata ɓacewa ganin jama'ar gidan tun daga ranar da kunnuwanta suka rufe labarin auren Nadira da Abrar. A rikice ta je gare su don su fidda ta haske, sai dai ga mamakinta wawwanke ta suka yi da maganganun da tun da uwar da ta haife ta bata taɓa jin kalamai masu zafi irin wannan ba. Bata iya ce musu komai ba, ta ja kafafuwanta da ƙyar suka ɗauke ta zuwa ɓangaren amma. A bakin gado ta zube tana ɗaura dukkan hannuwanta a kanta. Bata samu nutsuwa ba sai da ta saki wani masifaffen kuka da ya tokare mata kawan zuci. Ta rasa irin tunanin da za ta fara yi. Ta yi kuka har sai da ta kasa ci gaba da kukan, sai a lokacin ta fara tambayar kanta, me na aikata ni na jima? Kalaman Nadira na dakikiya jahila yar ƙauye mara wayo. Ki a jakanta kwakwalwarki, kin ga mun yi miki kama da waɗanda za su soki? To amfani muka yi da ke muka samu abin da muke so cikin sauƙi. Ki sani yanzu da ke har matsiyaciyar yar uwarta ki ga bai rage A koma a gani da tumula a ci gaba da tallan fura da nono yadda aka saba. Wani irin ihu ta kurma tana toshe kunnuwa da tana tunani ita mai wayo ce. Ashe bata sani ba, sakarya ce babba. Suna da gaskiya, lalle ne da abin da za su faɗa mata gaskiya ne, tunda ita ce ta kai kanta da kanta. Abra kuwa tunda ya koma tunanin wata halitta na juwa bai taɓa zuwa mishi ƙwaƙwalwa ba. Tun bayan da Nadira ta sa mishi fitinar hotonsu da ke wallpaper ɗin shi, ya kuwa cire ya saka wanda ta ɗauke su da kanta. Cikin gida yake a ofis ɗin shi yana mai juya kujera a hankali, kunnen shi da earpiece da ya makala suna waya da Nadira, duk da hirar ita ce. Muskilancin shi yana na yadda yake, kawai baya son tashin hankalinta ne da kukanta. Kira ne ya fara shigowa wayar tashi na amma. Rabon da su yi waya ya manta, yanzu ma kuma ba zai iya yanke wayar Nadira ya ɗaga tata ba. Dan lallashi yake, ta kira kusan sau uku ba ɗauka ba. Sai a lokacin ma ya tuna takan kira lokaci zuwa lokaci. Sai dai yawanci tana samu ne yana waya da Nadira. In kuma ya gama mancewa yake. Wani kiran ne ya sake shigowa, ganin lambar wani yaron shi da ya saka aiki mai hatsari ya sa shi cewa Nadira, "Ina zuwa baby, zan kira ki, ba ni mintuna." Bai jira cewa ta bai katse da ya ɗage katse kiran ya ɗaga wancan. "Yalla bai, an samu matsala." Cikin ruɗanin da bai iya boyuwa a fuskar shi bai ce, "Ina zuwa." Cikin hanzari ya miƙe ya fito, Sa'adam suka ta taso ya ɗaga masa hannu akan ko su koma. Ki ya karɓa yi wa motar ki da tsananin gudu ya fice daga headquarter ɗin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku je mu a lokaci na gaba insha Allah.